Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ladidi Ƙwadaga na marubuciya Binta Umar Abbali, wacce aka fi sani da Bintu Batula, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wani irin bige-bige take tana mata gugu a filin tsakar gidan. Mai Koko hankalinta a tashe take salati tana kuka tare da faɗin, "Ni 'yar nan Ladidi daga zuwa sai ki faɗi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Janaral ya durƙusa gabanta yana mata addu'a. Hakim da ke can gefe a tsaye ya ƙaraso gurin shi ma domin ya ba da taimakonsa. A zabure ta miƙe bakinta da wata irin farar kumfa ta fara magana, wacce harshenta na harɗewa, kai daga jin maganar ka san ba ta mutane ba ce. "Kar ka kusanto inda muke, kullum kana taɓa mana goɗiyarmu, mun tsane ka, ba ma ƙaunar ganin ka a nan gurin." Babu tsoro a tare da shi ya ce, "An ƙi a matsa daga gurin, ni nan da kuka gani ko sarkinku ne ya zo bai isa ya sanya na bar gurin nan ba, ko an faɗa muku tsoronku nake ji?" Karatun Alƙur'ani ya fara yana tofa mata a fuska, idonta ya soma kakkafewa. Wata irin murya ta yi magana ba ta ɗazu ba, "Ka ƙyale mu, za mu gusa yanzun. Dalilin zuwanmu shi ne muna murna da haɗuwarmu da goɗiyarmu, shi ne muka zo za mu jirge yanzun. Ka daina mana wannan karatun, kar ka ƙona mu, babu ruwanka da mu." Hakim ya ci gaba da kwararo karatun ruƙiyya yana tofa mata a fuska. Wata irin ƙara ta kurma ta zube a gurin, bakinta ya daki ƙasan gurin sai jini ya soma zuba daga bakin. "Wato kana so ka ƙona mu ko? Za mu ɗauki fansa ka ƙona min jaririna." Wannan muryar da take magana irin ta mata ce. Ta ci gaba da yin wani irin kuka mai shashsheƙa kafin ta zube a ƙasan gurin kamar matacciya. Janaral ya ce, "Alhamdulillah sun gusa, Allah ya kiyaye gaba." Hajiya Asiya ya kalla ya ce, "Ku ɗauke ta ku shiga da ita ɗaki. Kin san dai wannan baccin ba zai sake ta ba sai gobe kuma." Hajiya Asiya da Salima suka fara kici-kicin ɗaukar Ladidi suka kasa, saboda wani irin nauyi ta yi musu. Ya ce, "Idan ba za ku iya ba Yusuf ɗauke ta." Yusuf ya ji gabansa ya faɗi. Tun lokacin da Ladidi ta fara iskar ya tsure, idan akwai abin da yake tsoro a duniya bai wuce aljanu ba. Shi tun da ake faɗar abin sai yau ya gani, sai ya ji Ladidin duk ta fitar masa daga rai, tsoronta ma yake ji. Da ƙyar ya ƙarasa gurin, Hakim na kallon sa yana rawar hannu. Dariya ya bashi sosai don ya lura da yadda ya tsorata. Yusuf ya kasa ɗaukar Ladidi sai diri-diri yake. Har Janaral ɗin ya fuskanci abin ya bashi tsoro, mamaki sosai ya kama shi. Ya kalli Hakim a natse ya ce, "Kai ɗauke ta, Hakim." Hakim ya tattare hannun rigarsa ya cicciɓe ta a hannu. Mai Koko ta shiga ɗakin da sauri ta gyara gadon ya kwantar da ita. Ya fito daga ɗakin. Ƙatuwar tabarma ta shimfiɗa musu suka zazzauna, sai sannan suka shiga gaishe-gaishe da tambayar bayan rabuwa. Mai Koko ta ce, "Gaskiya na ji daɗin zuwanku Alhaji. Na sha kewar Ladidi matuƙa, sai dai wannan tashin hankalin da na gani ya sa jikina ya yi sanyi. Alamu sun nuna dama ta daɗe tana iska a gurinka. Dama jama'a da dama sun daɗe suna faɗa min cewar ba ita kaɗai ba ce ba, ina ƙaryata su." Mai Koko ta ƙarashe maganar tana goge hawayen fuskarta. Janar ya gyara zama a natse ya soma fayyace wa Mai Koko abubuwan da suka faru bayan tafiyarsu da Ladidi. Mai Koko ta sake goge hawayenta ta ce, "A gaskiya Alhaji babu abin da za mu ce da ku sai dai addu'a. Haka dama lamarin Ubangiji yake, sai ya haɗa ka da mutanen arziki. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi da ɗawainiyar da kuka yi da ita. Allah ya biya muku buƙatunku na alkhairi, mun gode da wannan karamcin." Janaral ya ce, "Babu komai iya, duk yi wa kai ne, ki daina godiya. Domin ni ina ji a jikina kamar ni ne na haifi Aminatu. Ina tausaya wa rayuwarta matuƙa saboda lalurar da take da ita. Amma insha Allahu babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji a wannan duniyar da izinin Allah. Duk shaiɗanun da suke jikinta za su rabu da ita idan aka dage da addu'a da neman kariya gurin Allah." Mai Koko ta ce, "Insha Allahu, sai maganar mai neman auren nata. Ina ganin gwara a sanar da shi halin da ake ciki. Idan ya ga zai iya auren ta haka sai a ba shi. Ya kamata dai a sanar da shi tana da iskoki." Hajiya Asiya ta ce, "Insha Allahu ba zai ƙi amincewa ba.
Yusuf, ka yi magana mana. Yusuf ya ƙasa da kansa ba tare da ya ce komai ba. General tuntuni ya fuskanci akwai matsala a tare da shi ya ce, kar ka rufe mu Yusuf, ka faɗi gaskiyar abin da ke cikin ranka. Tunda ka ga mun gama magana da mahaifinka. Shin kana son auren Ladidi cikin wannan hali ko kuwa? Shiru ya yi dai bai ce komai ba. Duk suka sha jinin jikinsu. Hakim ya ce, Daddy, ka bari za mu yi magana da shi insha Allah. Mai koko ta ce, ai gwara ka zuga shi ya ƙi aurarta, dama ba ƙaunarta kake ba. Hakim ya ce, haba iya, ina ƙaunarta mana tunda musulma ce. Halin da ta shiga yanzu ya bani tausayi sosai. Ni ma zan ba da tawa gudunmawar gurin ganin Allah ya raba ta da waɗannan shaiɗanun da suka dame ta. Mai koko ta ce, yanzu na ji magana mai kyau daga bakinka, to babu laifi, Allah dai ya magance mana. Duka suka amsa da amin. Miƙewa suka yi za su tafi, Mai koko ta ce, yanzu Alhaji ba za ka zauna ku ci abinci ba? Kun yi mana zuwan bazata babu wani shiri? Ga shi Ɗalha baya gari, ku tsaya mana ku ci abinci. Suka ce babu komai, idan suka sake dawowa sai su ci. Har waje ta rako su, yara sun cika ƙofar gida. Suna leƙen gidan, burinsu kawai su ga Ladidi. An ce musu ta zama 'yar birni, ta yi kyau, ta ƙara girma. Alawiya ta ce, iya, wai da gaske Ladidi ta zo? Mai koko ta ce, i, tana ciki tana bacci. Sai dai ku dawo gobe sai ku gaisa. Hakim kuwa kallon su yake yana mamakin ƙauyanci. Sai shashshafa motar suke, dan da ƙyar ma suka matsa musu guri suka shiga motar. Abin da ya ɗaure masa kai shine bai wuce ganin yadda matan aure suke leƙo da kansu ta jikin katangar gidajensu ba suna leƙen su. Tsaki kawai yake yana jiran Daddy su gama maganar da suke. Ya tsani ƙauyanci a rayuwarsa, ko meye abin leƙe oho. A gajiye suka isa gidan gonar tasu, Salima ta shiga kicin ta fara haɗa musu abin da za su ci domin dai dukkaninsu akwai yunwa a tattare da su. Ga kuma fargabar Ladidi da aljanunta. Ɗaure da tawul ya fito da wani ƙarami a hannunsa yana goge kansa, ido ya tsira wa Yusuf da ke kwance. Ya tsira wa rufin ɗakin ido ya ce, yaya dai namiji ka tsunduma cikin tunani? Wannan al'amari fa babu lallai babu dole. Kawai idan kana ganin ba za ka iya zama da yarinyar naka ba, to ka fito ka faɗi gaskiyarka, kar ka rufe kowa, ka faɗi abin da ke zuciyarka. Yusuf ya miƙe zaune da damuwa a tare da shi ya ce, aboki, akwai matsala wallahi. Hakim ya zauna kusa da shi yana shafa mai a jikinsa ya ce, wace irin matsala ce? Ya ce, ni fa tun da ake faɗin lamarin nan ban taɓa shiga ruɗu da damuwa ba irin yau. Ka san Allah ina da tsoron aljanu, ba na jin zan iya aurenta. Gaskiyar magana kenan. Hakim ya dinga dariya yana nuna shi da hannu ya ce, dama ni na rasa abin da ya ruɗe ka da yarinyar. Ban sani ba ko farar fatar ce ta kwashe ka. Yarinya sai ramar tsiya, kullum aljanu na tsotse mata jinin jikinta. Ai ko a ƙafa aka ɗaura min ita sai na kwance. Na wannan zamanin ka auri mai lafiya ma ya aka yi? Ballantana mai jinnu, kullum gidanka babu zaman lafiya. Yusuf ya ce, na haƙura da aurenta duk da ina masifar son ta, amma tsoron aljanunta ba zai bari na samu nutsuwa da ita ba. Hakim ya ce, dalla ka daina wannan maganar, aljanun me? Idan na ji kana faɗin kana tsoron su haushi kake bani. Kai da kake da makamai a hannunka, addu'a ta wuce komai. Yusuf ya ce, duk da haka dai Alhaji na haƙura. Hakim ya ce, shikenan, kar ka damu, zan sanar da Daddy abin da ka ce. Na san ba zai ɗauka da zafi ba. Ƙananun kaya ya sanya a jikinsa suka fito, lokacin duk sun haɗu kan wata ƙatuwar dadduma harabar gurin suna cin abinci. Suna zama Salima ta soma haɗa musu nasu. To bayan sun gama ci ne kowa ya yi nasa gurin. Salima da Salim suna cikin lambunan gidan suna zagaye. Hajiya Asiya kuwa ciki ta koma domin ta huta. Hakim ya ce, Daddy, Yusuf fa ya fasa auren yarinyar nan. Domin yanzu mun yi magana da shi a ɗaki. Ko ba haka ba ne? Ya faɗa yana kallon Yusuf da ya sunkuyar da kansa ƙasa. Janar da yake kishingiɗe ya ɗago da kansa yana kallon Hakim ɗin da mamaki. Wato shi ne mara kunya mai bakin maganar. Gaskiyar iya kenan da ta ce zai zuga Yusuf ɗin, shi ma yanzu ya yarda da hakan. Janar ya kalli Yusuf ya ce, haka ne Yusuf, ka fasa auren Ladidi? Yusuf ya ƙasa da kansa yana jin kunyar Daddy ɗin. Ya ce, na fahimta yanzu, kar ka damu, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Yusuf ya ce, amin Daddy, Allah ya zaɓa mata wani mijin wanda ya fi ni. Janar ya ce, insha Allah, kai Hakim, tunda kai na lura a tsaye kake ta kowane fanni.
Ba ka jin kunyar tunkarar kowa da magana, kuma na lura aljanun Aminatu suna tsoron ka. Kai kaɗai ne ka dace da ka aure ta, saboda haka za a ɗaura aurenku da ita kafin mu bar garin nan. Da sauri Hakim ya ɗago kansa yana kallon mahaifin nasa, Janaral ya ce, ka kalle ni da kyau, ka san dai idan na faɗi magana ba ta tashi tunda kai na lura ba ka shakkar kowa kuma ba ka jin tsoron kowa. Na san za ka iya rayuwa da aljanun Aminatu. Ina fatan za ka riƙe min ita da mutunci. Bakinsa na rawa ya ce, Daddy Sofiyan fa ni fa ina da mata. Dama ina so ne in faɗa muku ne kafin na koma bakin aiki. Janaral ya ce, ya rage naka kuma, ka yi jinkirin faɗa tun wuri, da na san da maganar zaɓin naka ba zan yanke wannan hukuncin ba. Hakim ya ji wani irin gumi na zubo masa. Yaya ma za a yi ya iya zama da Ladidi? Ya tsane ta, ya tsani mai kama da ita. Sunanta ya ji an ambata sai ya ji ɓacin rai. Ya san halin dadinsa baya magana ɗaya kamar yadda ya faɗa. Sai an yi. Zuciyarsa ta ce masa kawai ka tattara ka gudu, idan ya ga ba ka nan, ai dole ya haƙura. Janaral kamar ya san abin da yake kimtsawa cikin ransa ya ce, kar ka yi tunanin guduwa, domin ko ka gudu ba za a fasa ɗaura auren ba. A wanke maka ita tas a kawo maka ita har inda kake. Gwara ka tsaya a yi komai a nutse. Bakinsa na rawa ya ce, Daddy, ta yaya zan iya zama da mai aljanu? Kana ji fa da kunnenka suka faɗa cewar sun tsane ni, za su iya cutata. Kamata ya yi a je a samo namiji irinta sai a yi musu aure. Daddy, zama da mara lafiya da mai lafiya ba zai taɓa yiwuwa ba. Janaral ya ce, sai ka yi kuma, ni dai na faɗa maka ƙarshen magana. Daga nan zuwa sati 2 kafin mu bar garin nan, za a ɗaura muku aure, in ya so ta ƙarasa makarantarta a ɗakinta. Hakim ya yi ƙasa da kansa yana jin wani irin takaici da ɓacin rai. Da ya sani kawai yake don bai taɓa tsammanin dadinsa zai yanke irin wannan hukuncin ba. Wajajen 12:30 na dare ta farka da wani irin ciwon kai mai azaba. Hannu ta sa ta dafe kanta tana bin ɗakin da kallo. Yanzun ta fara tuno abin da ya faru. Iya ta zuba wa ido, hawaye na zubo mata, tabbas bayan haɗuwarsu da ita iskar ta ce ta motsa. Tunda ta ji wannan azababben ciwon kan da mutuwar jiki ta san su ne suka zo. Kuka take tana addu'ar Allah ya yaye mata masifa. Kukanta ya farkar da Iya, ta miƙe zaune tana mitsika ido. Ladidi, kukan me kike? Iya ta faɗa tana ƙoƙarin kunna torchlight ɗinta. Da sauri ta sauko daga gado ta rungume Iya tana wani irin kuka. Iya ma sai ta tsinke da kuka, ko Ladidi bata faɗa mata ba ta san abin da ya sa ta kuka. Don haka sai ta ce, Ladidi, ki yi shiru kin ji ko? Yanzun dare ne, ki koma ki kwanta ki daina wannan kukan yana damuna. Cikin kuka ta ce, Iya, ki faɗa min abin da ya faru bayan zuwanmu. Ta ce ki bari sai da safe sai mu yi maganar. Cikin kuka ta ce, Iya, ina su Daddy da Salima, ina Hakim? Iya ta ce sun tafi masaukinsu. Shiru tai tana tunanin Hakim cikin ranta. Wani irin so take masa. A hankali ta saki Iya ta fara ƙoƙarin fita cikin duhun dare. Iya ta tsorata, da sauri ta ce, Ladidi, dawo, dare ya yi, don Allah kar ki fita kin ji. Gwanin tausayi ta faɗi maganar don ta san rashin ji na Ladidi. Tana tsoron ta ce za ta fita waje cikin daren nan. Ta ce, Iya, alwala zan yi. Ajiyar zuciya Iya ta sauke ta koma ta kwanta, Ladidi ta ɗauro alwala ta dawo. Darduma ta shimfiɗa ta soma rama sallolinta. Iya kallonta take tana hawaye, yanzu tausayin rayuwar Ladidi take. Babu uwa babu uba, ga aljanu sun yi mata ƙawanya. Tana tunanin namijin da zai iya zama da ita a haka. Cikin ƙauye ma aure ana samun matsala idan da irin haka. Balantana cikin birni. Tana jiran Ɗalha ya dawo ne su yi shawarar abin yi. Ladidi addu'a take sosai tana kuka, duk ƙarfin addu'ar kan Allah ya raba ta da aljanunta ne. Sai kuma addu'ar da take na Allah ya cire mata son wanda baya son ta, wato Hakim. Bayan ta shafa addu'ar sai ta je bayan Iya ta kwanta, a take bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Hakim kam da ƙyar ya samu bacci ya ɗauke shi saboda ɓacin ran Daddy. Baccin da bai fi minti 10 yana yin sa ba ya tashi firgigit. Wani irin gumi na zuba a jikinsa. Ɗakin yake bi da kallo yana karanto duk addu'ar da ta zo bakinsa. Mafarki ya yi wasu irin mutane masu wata irin siffa, jinsi mata da maza, suna bin sa. Sai lasar jikinsa suke, yana addu'a yana tofa musu suna sheƙa dariya tare da faɗin, baka isa ka raba mu da jaririyarmu ba. Mun aure ta, muna haihuwa da ita, mun biya ta sadakinta tun tana cikin uwarta muke son ta, don haka Idan kuka matsa mana za mu ɗauke ta mu kai ta mu ɓoye, dama tamu ce. Kai kuma sai mu kashe ka, mu hana ka kusantar kowace ‘ya mace, sai mun hana ka jin daɗin rayuwa, goɗiyarmu ce ita. Wannan shi ne mafarkin da ya yi wanda ya yi masifar ba shi tsoro. Yanzu ya fahimci aljanunta ne suka zo masa domin su tsoratar da shi. Lallai akwai aiki ja a gabansa. Ya san maganar Dadi ba ta tashi. Abin da ya niyyata sai ya yi. A take ya ji wani irin ƙarfi gami da tsoron Allah, haɗe da tausayin Ladidin. Babu shakka zai tsaya tsayin daka gurin ganin ya aure ta domin raba ta da kafiran aljanun da suke ikirarin tasu ce. Daga yau ya ɗauki aniyar yaƙi da su da ayar Allah. Zai nuna musu shi ɗin baya tsoron su tunda yana da babban makami, Alƙur'ani mai girma. Ta ina jinsin jinni yake aurar bil'adam idan banda tsabar mugunta irin ta wasu aljanun? Kawai su yi ta bibiyar yarinya har da iƙirarin cewar sun ba ta sadaki. Miƙewa ya je ya ɗauro alwala ya shimfiɗa dadduma, sallah raka'a biyu ya yi, ya ɗaga hannu sama, addu'a sosai yake kan Allah ya ba shi rinjaye a kansu. Ya shafa addu'ar ya koma ya kwanta kan gadon. Yusuf ya tsira wa ido ya ga sai baccinsa yake cikin nutsuwa, shi kam har gari ya waye bai yi bacci ba. Misalin ƙarfe 10:30 Ladidi ta shirya tsaf. Iya ta ce, yanzu ba za ki tsaya ki karya ba sannan ki tafi? Akwai ‘yar tazara a tsakaninmu da su. Iya, ni dai ki ƙyale ni na karya a can, so nake in ga Dadi. Iya ta riƙe baki cike da mamaki ta ce, kya dai sani ‘yar butar uwa, ko dai kina so ki je ki ga mijin naki ne? Da sauri ta ce, Iya, wane ne mijina? Don har ga Allah ta manta tare suka zo garin da Yusuf. Tana so Iya ta ce mata Hakim ne, shi yasa ta tsatsare ta da ido. Iya ta ce, wato kin manta da shi kenan, Allah sarki yaron arziki kenan Yusuf. Ya yarda zai aure ki da ƙwanƙwaman jikinki. Ai ya burge ni wallahi. Zumbura baki tai ta fita, ta so Iya ta ce mata Hakim ne mijinta. Ita fa ba ta son Yusuf, kawai tana jin kunyar Dadi ne. Yanzu ma don ta ga Hakim ɗin ya sa ta shirya da wuri ta nufi gidan gonar. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Maman Al'amin TV.